أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أن تؤمن بلقائك وترضى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Shine malai ce wa yajuzu lis-sa'imi an yamassa imra'atuhu wa yuqabbilaha fi Ramadan indana idza kana ya'mun ala nafsihi, fa in kafa ala nafsihi al-jima' aw al-inzali nafsi al-mas fala yajuzu dhalika. Wa qala Sa'id bin al-Musayyib la yubahu lis-sa'imi taqbil wa lamassu khafa an khafa aw lam yakhaf, lima ruwi an Ibn Abbas anna shab qama ila Ibn Abbas fa qala lahu uqabbilu wa ana sa'imu, fa qala la. Fa qama ilayhi shaykh fa qala uqabbilu wa ana sa'imun, fa qala na'am. Fa ada ilayhi shab fa qala lahu atahillu lahu ma haramta alayya wa nahnu ala dinin wahid? Fa qala li'annahu shaykhun yamliku irbihi wa anta shab la tamliku irbika. Malai ce ya halatta ga mai azumi shin ya shafa, ma'ana ya shafa matar shi ko ya wasa da ita, sannan kuma ya mata kiss, ma'ana ya sumbace ta. Mutum yana azumi da rana, tunda an halatta mai haka da dare a cikin watan Ramadan. To shine ke cewa mu dai a ɓangaren nahiyar da muke, idan mutum ya aminta da kansa cewa idan yana, ma'ana in yana wasa da matar shi wani abu zai same shi ba, ko yana sumbata ta, to shikenan ya halatta, ba haram ba ne. Idan kuma mutum ya ji tsoron daga wannan wasan zai wuce jima'i ko wani abu da sauransu, ko kuma ana cikin wasan ya fitar da wani abu da gabansa ko mani ko wani abu da sauransu, to bai halatta a gare shi ba, kawai haƙura. Yawa mu ma mun taɓa akan waɗanda suka ce a haƙura haƙura, domin tun Allah ce wala taqrabu zina, kada kusanci zina. To abubuwan da suke kusanta zinan ba kai tsaye ba, to su ajaba daga wani abu ko sai ka fada. Akwai wasu asbabu da ake tona a fada, to za ka shi ma wannan da ka wasa ko za a yi fada a samu matsala, ko da a ce ba a yi jima'i ko an samu wani inzali ko wani abu. To sai ka mu wannan cikin wanda suka taɓa akan cewa kawai a haƙura. Yawa to shine yake cewa idan mutum ya ji tsoron cewa in yi wannan sai jima'i ko kuma yi inzali, to ko kuma wajen shafata a samu ta matsala, to shikenan bai halatta a gare shi ba. Shine sa'ibul, ma'ana Sa'id ibn Sa'id akil mutaqaddimi da suke kiran shi malamai, cewa ya ce bai halatta mutum ya kiss ɗin matar shi ba ko sun ba ko ya wasa da ita. Yawa idan yana jin tsoro kada wani abu ya faru, ko ma bai jin tsoro, kawai haƙura. Mu ma mun taɓa kan wannan tafi, kawai haƙura, don wani ba yadda za a samu yayi wannan bai ƙarasa gaba ba. Saboda haka ya ce an rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, wani saurayi ya tashi a cikin fada Abdullahi ibn Abbas da mutane, sai ce ya shehi, ina tambaya, shin idan ina azumi zan iya sumbantar matata? Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce a kada kai, ya ce ma wannan saurayin. To shine a wannan wajen kuma sai wani tsoho ko yana wajen ko kuma zuwa yi, sai shi mai tsaya sai ce ya Abdullahi ibn Abbas, to ni ma kamar ni ɗin nan yadda ke tsoho zan iya ma'ana sun ban matata, ma'ana kiss kenan, ina azumi zan iya kiss matata ko kuma in yi wasa ita?
Sai Abdullahi bin Abbas ya ce eh, kai zaka iya yi. To Abdullahi bin Abbas ya auna cewa shi saurayi akwai zubudi, wannan kila ya shekaru a cikin abin, shi ba sabon abu ne, ma'ana in saurayi ne a ce misali sabon aure ne an yi cikin Rajab ko Sha'aban ko irin wannan wani abu da haka, yana cikin wani yanayi na wata halara kuma ta matan gaba ɗaya za a yi samu da matsalar. To amma kila shi ya shekaru wajen waye da matan ma, shi ba matan wanda yake ba, kila wake wani tsawon zuciya shi ma kawai ta tafi cikin halar Allah ma, ba ma ya ma sha matan ma, kila ma faɗa yake a gidan ma da sai sanda ma ya wayo ta ba irin wannan. To ai wannan da Abdullahi bin Abbas ya ce maka ba sanan su. Amma kaga da ke ya auna ya ga wancan saurayi ne ya ce a'a kakai za a samu matsala. To in tsoho ne ita ma tsohuwa kaga ko matsala, shi ko wannan saurayi da budurwa an auna an ga yanayin su ne aka ba su wannan abun haka. To shi kenan da Abdullahi bin sai eh, to shi da shi wa saurayin har ya tafi sai ya dawo sai ce na ji labari yanzu ya za ka halatta ma tsoho abin da ka haramta min kuma ni, eh ya za ka haramta min kuma shi ka halatta mai, ya tambaye shi. Kuma dukkan mu da ni da tsawon nan muna ala yawa wa nan ala dinin wani, muna addini ɗaya, addini fa ɗaya muke, duk addinin musulunci ba, ya za ka halatta wani wannan ce irin fatawa ce. To shi ne sai Abdullahi ibn a ce ya ce domin shi tsoho ne ya mulku irbi sadaka wani tsarki kake ganin mana ya mallaki gaɓoɓinsa da al'aurarsa, tunda za ka wani mukami akan gaɓoɓinsa ya kai wani mukami akan al'aurarsa, mana shi yanzu gaɓoɓinsa idan akwai wasu sha'awai ko wani sirri da misali akan masana jiki suka sani, to shi wannan tsawon kila yayi baya ba kamar na sauran ba, cewa tunda ya ce ya mallaki al'aurarsa da ko gaɓoɓinsa sadaka ba zai samu matsala ba, zai iya yi. To sadaka shi wannan tsawon sai shi wannan sauran sai ga cewa shi wannan ya za a ce a halatta mai wannan shi haramta masa, shine ya tambaye shi. Shine mala ce qilal muradu bi sawm qahar aduwallah fa inna wasilati shaytani bi shawatin wa inna ma taqwa shahawati bil akali wa shurbi fala yustafadu min as-sawmi qahar aduwallahi ta'ala wa kasara shahawati illa bi tazlilin nafsi bi qillati al-akali walizaru ya fi mashru'iyati sawm anna Allah ta'ala khalaqa al-aqala faqala aqbil fa aqbala sum qala adbir fa adbara summa qala man anta wa man ana qala al-aqalu anta rabbi wa ana abduka da'ifun faqala Allah ta'ala ya qalu ma khalaqatu khalqan azmin ka fil jasad summa qala Allah ta'ala an-nafs summa qala Allah ta'ala an-nafs faqala laha aqbili. To shine zama bale ce an ce abin nufi da azumi, hikima da ke cikin azumi, ma'ana a samu rinjayar maƙin Allah. Ma'ana idan ana a samu rinjaya, zagayenci idan mutum yana azumi duk wasu sha'awa sha'awa da wasu abubuwa kawai saboda haka lamar sami kala duk zai haƙura da wani abu. Wasu ma da yawa idan a ce duk wata akwai wani sabon da wani yake yi, kamar da makanta a baya a ciki wani bawan Allah shi sai wani Ramadan ya zo ma yake ado ya waye waye duk irin wannan. Saboda haka da yawa mutane za ga ana daina sabo. In wata ce misali a mata masu yin karuwanci su daina sai watan ya wuce. Duk wani dai sabo za ga mutane ce ana bari inda musulmi ne. To saboda haka sai ya zama malam ce abin da ake nufi da azumi shine rinjayen maƙin Allah shedan. Domin shi ma'ana wasiɗar da shedan yake da ita shine sha'awa. Haka kana zaune kawai ƙawata maka sha'awa cewa ga wata mata dole sai ka yi ta wani abu da ita domin ka samu ya halaka da kai. Hakan kana zaune ƙawata maka sha'awa cewa kai din na dan abu da kake da shi ga wani dole ka je ka satan wannan wani abun sa, sai ya ƙawata maka, ko kuma wani abu da duk da wasu abubuwa wanda zai ƙawata maka je ka ba daidai ba, to duk shi ke sa. Shine malik domin an ce malamai masana suka ce domin ƙarfin sha'awa yana cin abinci ne, ma'ana yawan cin ma'ana abinci mai daɗi, ma'ana abubuwan cin abinci, to sadaka da kuma abubuwan shaye-shaye suna sa sha'awa. To kai kuma an kame ka ba ci ba sha tun daga safe har dare, to shi wani sha'awa to amma yawanci kana ci kana ƙoshi sai wani heji wanda ya ci a ƙoshi sai ji wani abu daban. Za mu tsaya nan sai a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wataala ya dana mu ya samu daga cikin bayan sai da du. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za su ibada a cikin wannan watan. Allah waɗanda za su ka samu daga cikin bayanka wanda suke miliyoyin istighfari da salati Da haila kuma ya yawaita karatun Alqur'ani da yawa. Allah ka sa daga cikin bayanka wanda suke wannan. Allah ka ibadan mu, ka sa daga cikin bayanka wanda suke yardaddu. Allah ka sa daga cikin bayanka wanda kake yanta a cikin watan Ramadan. Allah, dukkan wani musulmi wanda ya azumi saboda gare saboda kai, Allah ko a ina yake, Allah dukkan karɓa azumin namu gaba ɗaya, tunda duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓa, Allah kuma ka tsaya ba da akan Allah dokokin da ake bi na azumi, Allah duk mu bi domin mu samu kuɓuta dan isa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa hasken daka a gaban mu, Allah ka sa hasken daka a bayan mu, Allah ka sa hasken daka a daman mu, Allah ka sa hasken daka a hagun mu, Allah ka sa hasken daka a saman mu, Allah ka sa hasken daka a ƙasan mu, Allah ka sa hasken daka ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai daka albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu da cikin maka da du albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi da mu.